Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Daula Biyu na marubuciya Ramlat Abdulrahman Manga, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. Ina ruwanki? Shi ta shafa canjawar shi. Na faɗa da sauri duk yadda na so cusa rashin mutunci da wancan mai kama da karas ɗin ya min na kasa. Kuma na kasa barci har asuba ina zaune. Kuma abin haushin dan ɓatan basira ko sallar nafila ban yi ba, haka na gama cika da batsewata. Na tashi na yi sallar asuba ina zaune. Sai hararar gefe da gefe nake irin su ne suka mun laifi. Ko da gari ya haske na shirya tsaf na fito, wai Mehran bai fito ba. Fudel ya je gidan wai kar a buɗe mishi ƙofa, da haka muka zauna da Fudel. Muka yi ta hira da ƙyalƙyalewa da dariya. Sosai muka buɗe ƙaramin dandalin nishaɗi, ashe mutumin nan yana kallon mu. Wato shi ne ake mishi fatan mutuwa, shi yasa babu wanda ya damu da lafiyar shi. Ko a jikina sai da Baba ya ce min, ‘'yata ki duba mana Sultan mana. Ina ganin girman mutumin, don haka na tashi tare da nufar gidan. Ina buɗe ƙofa yana zaune abin shi ko a jikin shi irin ba ku damu da rayuwata ba. A hankali na tura tare da sallama, ko ɗago kai bai yi ba. Haka ya ci gaba da ɓata rai. Ni ya gaya wa magana amma yau shi ne kuma yake fushin da ban yi ba. Ɗan dukawa na yi sannan na ce mishi mu shirya, mun shirya, ka fito mu karya sai mu na soke tafiyar. To Allah ya kyauta. Na faɗa tare da juyawa zan fita. Cike da mamaki nake kallon shi kafin ya sunkuyar da kanshi. Sirrintacciya, ni kika wulaƙanta? Sirrintacciya. A hankali na juya tare da kallon shi, sai kuma na fahimci yana cikin kaɗaici. Yana buƙatar wani a gefen shi ko da ba zai mishi magana ba. Yana buƙatar nutsuwa ko da kulawa ce. Kasa fita ne na tsaya bakin ƙofar da wutsiyar ido yake sata kallona. Sirrintacciya, ki zo na samu natsuwa. Wato kai babu mai gane alƙiblar. Babu mai gane alƙiblar. Wai irin bugun zuciya na ji, dan dole na so juyawa amma na kasa. Jan numfashi ne da ɗan ƙarfi sakamakon jin shi a bayana. Ya saƙala hannun shi a ƙuguna yana buɗe ƙofar. A hankali nake sauke numfashi kamar wacce ta yi mugun gudu. Haidar, yaushe? Sirrintacciya na. Juyar da ni ya tare da kallon yadda nake kifi-kifi da idanuna. Jikina yana ƙara sakewa saboda wani irin kasala da nake ji. Ɗago kaina ne tare da buɗe baki zan yi magana, shi ma maganar yake son yi. Amma bakin nashi yana rawa, so yake ya ce wani abu amma ya kasa fahimtar komai akan hakan. Hannun shi ya saka a gefen ƙirjin shi, kallon juna muke a sanyaye kamar mai raɗa. Ya ce min baki ji. Tsintar kaina ne da gyaɗa mishi kai babu musu. Daga haka muka fito a tare yana kallon yadda mutanen garin suka fito domin mana rakiya. ‘Yar ƙaramar jawabi ya musu sannan ya musu sallama. Ya shiga keken dokin shi, ni kuma aka bani doki ina kallon Fudel muka shiga hira. Muna dariya sosai muke hira duk da hira sama-sama ne. Bai hana Mehran yin magana da dakatar da tafiyar ba. Shigo nan. Ya bi Fidel da mugun kallo tun da na shiga ya murɗe min hannu nake ƙoƙarin ƙwace kaina. Saka ni barcin dole ya yi. Bayan barin Musammat sun so ƙwarai su juya kan Zunnun amma ya ƙi ba su fuska don Allah ya yi shi mutum ne mai addini. Shi yasa suka kasa taɓuka komai. Da haka kamar yadda suka shirya sai ya dawo haka komai yake tafiya. Yau tun safe aka turo zai dawo, da haka kowa na garin murna yake tare da gyara mishi fadar shi. Da turakar shi idan ka gani za ka fahimci akwai baƙi. Ana kiran sallar la'asar muka shiga garin, kallon shi ne na ce mishi Sultan, ka san da yawa ba su san ka ba. Me zai hana ka haƙura da keken nan? Mu yi ɓadda kama. Ka ji wane hali mutanenka suke ciki. Kallo na ya da haka aka tsayar da dawakai muka sake shiga. Muka sake shiga duk da ba wai shiga ba ne, cire kayan sarautar shi ya yi ya ɗauko ta tsohuwar rigar Fudel ya saka dan ya miƙa mishi ni. Dan ya miƙa mishi, ni kuma na gyara shiga jikina. Muka sauka daga keken suka yi gaba, ni da shi da Fudel muka shiga garin da ƙafa. Muna tafiyar kurame kai Mehran mugu ne. Hana ni magana ya ina ji ina gani wasu manoma muka fara samu. Daga kansu muka fara cin karo tare da tambayar su halin da suke ciki. Nan suka yi ta faɗe-faɗe, wasu su faɗi alkhairi wasu su faɗi sharri har da abin da aka musu.
Musamman yadda ake matsa musu da haraji tare da ƙwace musu amfanin gonarsu, kamar ya yi kuka yadda suke bayani. Da haka lokaci zuwa lokaci yana kallo na tare da ɗauke kai. Har muka iso kasuwa, a nan ne na ga abin da ya kusan sa ni suma. Domin idanuna ya sauka a kansu. A raunane ta kalle su kafin ta juya ta bar. A kiɗime na fara bin hanyar da na ga ya ɓulla da gudu-gudu, sauri-sauri har na kusan cin mishi tare da kiran sunan shi, Noman. Na kwala mishi kira, fusgo ni aka yi da sauri na juya ina kallon shi tare da juyawa na yi tare da kiran shi da cewa, Noman, dan Allah ka zo. Kiran shi nake Mehran yana jana har ya ga dai zan tara mishi jama'a. Saka ni barci ya ta hanyar taɓa wuyana sannan ya saɓa ni a kafaɗar shi. Muka shiga masarautar wanda babu nisa da kasuwar. Ka tabbatar ka neme shi, kar ka sake ya rayu. Yana nufar ƙofar da za ta kai ga cikin farfajiyar, dakaru ne a ko'ina. Suna ganin shi ɗauke da mace suka shiga zubewa a gaban shi har cikin gidan ya nufa da Ikram. Ran shi na ƙara ɓaci. Tabbas lokaci ya yi da zai dakatar da ita ga shiga harkar kowane namiji. Tunda ya fahimci yanzu ta haɗu da wancan banzan. Haka ya ajiye ta yi ta yawo a turakar shi zuwa cikin falon shi. Yana jiran Fudel kamar ya tafi ya yi aikin da kanshi. Amma babu halin hakan, ya ta zuba mishi ido. Haka Fudel ya gama neman mai kama da Noman bai samu ba. Ƙarshe dai ya dawo babu wani labari. Waiwaye, Oman, zuba mishi ido Azizatun Nisa ta yi tare da cewa, ka zo da al'amari mai girma amma zan taimaka maka domin inda Ikram take ba sauƙi shiga gurin, amma zan maka lamuni ɗaya shine zan fita da kai ka gudu ka tafi Samet. Tana cikin faɗar ƙasar a matsayin ka faɗa cikin ƙasar a matsayin baiwa. Tana cikin fadar ƙasar a matsayin baiwa, amma maganar gaskiya yayana da Nawwas cutar ka za su yi, ba wai za su bar maka ita ba ne. Yayana yana son ta, ni kuma ina son Nawwas, shi kuma yana son ta. Amma idan suka rasa ta za su zauna lafiya, sannan kai ma za ka same ta a cikin salama. Idan kuma ka sake suka fahimci hakan, tabbas za su yi yunƙurin kashe ka ne. Ajiyar zuciya ya sauke tare da kallon Sarwat sannan ya ce mata na amince. Haka kuwa suka shirya tare da fita bayan gari. Ƙarshe dai Noman da Sarwat suka gudu abinsu. Tafiyar da za su yi a jirgin ruwa kwana 2. Sai ga shi sun yi shi a cikin kwana ɗaya rak da wuni guda. Ranar da suka shiga garin, ranar Mehran ya ɗauki Ikram zuwa Madinatul Ma. Ya so ya bi su amma babu halin hakan domin Sarwat ya hana shi. A kan me za ka hana ni bin bayanta? Ikram tana tare da Sultan Aman. Idan ka sake ka bi su, wallahi ya gargala naman ka zai yi. Sannan kuma ya hana ka ita. Ɗazun na ji wasu dakaru suna maganar cewa ai dan ya ɓata wakiliyar shi ce mahaifiyar shi ta azabtar da ita. Da haka baka san yadda aka yi har ya same ta har ya zaɓe ta a matakin wakiliya ba. Don Allah kar ka manta ni maraya ne. Daga kai sai ita nake da su, idan ka sake wani abu ya same ku zan iya mutuwa. Ƙurawa Sarwat idanu ya yi cikin tausayi, hakan ya danne damuwar shi har ya shiga fadar Sultan a matsayin mai kula da dabbobin da ake ci. Duk yana jin komai akan Mehran da Ikram. Yanayin da ya ji labarin ne ya kashe mishi jiki, anya za ta yarda ta dawo gare shi kuwa yadda kowa yake faɗan albarkacin bakinsa. Lokacin da keken Mehran ya wuce a tunanin shi da ita suka wuce. Sai daga baya ya lura babu komai a keken, shi ne ya juya tare da bin bayan inda keken ya fito. Ya hango irin kallon da suke wa juna ita da Mehran. Ya ji zafin hakan da kishinta, wato har ta manta da shi. Ta faɗa rayuwar wani shi. Yana nan yana ɗokin soyayya, yana dakon soyayyarta. Ko lokacin da ta hango shi kallon tsana da ƙiyayya yake mata, ba wai kallon na zo gare ki mu koma ba ne. Shi ya sa da ta gan shi ya yi maza ya ɓace wa ganinta, abin tausayi yana tafe hawaye yana zuba daga idanun shi tare da dana sanin a kan zuwan shi. Da ya bar ta ya san kawai Allah zai ba shi wacce ta fi ta, amma haka ya ɗebo jiki ya taho ba tare da sanin abin da take cikin shi ba. Muryarta da ihunta yana danƙare a cikin ƙwaƙwalwar shi. Noman, ka yi haƙuri mu koma daga inda muka fito.
Share ƙwalla yake tare da cewa ba zan iya komawa ba. Zan tsaya har sai ita ce ta ce min na koma zan koma, amma zan tsaya mata. Don Allah ko da ina da rai ko ba ni da rai ka tsaya mata. Kallabi ce a cikin rawuna, don Allah ka ba ta kariya. Me yasa kake faɗa haka? Me yasa kake neman kashe min zuciyata? Don Allah kar ka sare da wuri haka. Kishi a tsakanin zub da jini, ba zan iya ɗauke kaina akan abin da zuciyata ta rayu da son shi ba. Ko da zan iya rasa rayuwata sai na ɗauke ta mun bar yankin nan. Daga nan zuwa ranar da za a fara zaɓen matar sarki, ka saka ido zan nemo ta. Ya faɗa tare da juyawa ya nausa cikin dajin. Noman, Noman, kar ka tafi ka bar ni. Ina son ka. Na faɗa tare da ware idanuna a kan Mehran da yake kallona. Idanun shi ya yi jazir. Huci yake kawai jikin shi ya kama da wuta, shi ɗaya ya san halin da yake ciki. Kofin ruwan da aka ajiye mishi ya ɗauka ya shanye tas, sannan ya yi wurgi da kofin. Ya taso yana haɗa hanya tare da kallonta. Ni za ki yaga wa mutunci a cikin al'umma? Ni za ki keta wa haddi? Lallai kuwa za ki ga karen da kike kira da Noman a kan farantin karnukan Samed an yi gunduwa-gunduwa da naman shi. Lallai da ka yi kuskuren da har ƙarshen rayuwarka kana da na sani. Aman, ka ce za ka kashe min masoyina? Ka ce za ka saka kanshi a saman tiran karnuka su ci naman shi? Ubangiji ya baka sa'a. Kai izza da duk izza da mulkin haihuwarka da aka yi da shi, ni kuma na rantse da Allah sai na nuna maka mafi girman izza da taƙama. Ka taɓa min masoyina. Shiru na yi ina kallon shi kafin na zuba gwiwa ta biyu na haɗa hannuna tare da cewa ka saka ni duk abin da za ka saka ni. Ka min duk abin da za ka yi don darajar soyayyar da kake wa iyayenka. Na zama fansa ga rayuwar Noman, idan akwai abin da kake buƙata. Bakin shi rawa yake yi tare da kallona, jikin shi babu inda baya rawa. Zama ya yi a gabanta yana kallon yadda take kuka. Tabbas ya yi kuskuren ajiye ta a matsayin sirrintacciyar shi. Me yasa zuciyar shi bata mishi adalci ba? Me yasa ba za ta iya haƙura da zama da ita ba? Kuka take sabida wani ba don shi ba. Ƙura mata ido ya yi ya ga da gaske dai sabida Noman take kuka. Sai ya ji zuciyar shi kamar za ta faɗo, magana yake son yi amma kamar an caka mishi iska a ƙirjin shi zuwa wuyan shi. Ƙura mata ido ya da ƙyar Allah ya ba shi ikon furta mata. Sabida shi kike kuka? Ɗago jajayen idanunta ta yi tare da saukewa sannan na ce mishi, ta ya ba zan yi kuka ba? Watanni 10 ina wata duniya yana wata duniya. Aman, me yasa ba zan mishi kuka ba don Allah? Girgiza ya yi tare da miƙewa yana faɗin na haramta wa kowane namiji ke har abada. Wani irin son kai ne haka? Idan dan budurcina nake fafutukar ganin bayan shi, zo ka amsa ka ƙyale mana rayuwarmu. Na faɗa da ƙarfi. Sakin kofin ruwan hannun shi ya tare da juyawa yana kallona. Ina tsaye tare da yaga rigar jikina har ƙasa. Warware ɗaurin ƙirjina na fara yi yana kallona cike da al'ajabi har na ware ya faɗi ƙasa. Cire komai na ina kallon shi tare da zuba gwiwata a ƙasa. Ina warware gashin kaina sannan na ɗago mishi maganar da ya yi jiya. Duk da ba ni da daraja, na kuma zub da wani darajar. Ka bar ni ka rayu da shi. Ka bar ni ka rayu da shi ko kuma sakamakon da zai biyo baya ba zai maka kyau ba. Taɓe baki ya tare da barin ɗakin ranshi a ɓace ya nufi sashin mahaifiyar shi. Tun da ya isa ta miƙa mishi wani tulu da ruwan giya. Ya jima rabon shi da sha amma yau da yake cikin damuwa yana sha'awar sha ko zai yi barci. Da haka ya shiga tittila shi a cikin shi sai da ya shanye tas sannan ya lumshe idanun shi. So yake yi ya yi magana amma ya kasa, baya son tarwatsa mata damuwar shi. Tunda bata koya mishi yadda zai faɗi nashi damuwar ba. Abin da ya sani ya ginu a kan kaɗaici kuma yana da yaƙinin kaɗaicin ce ajalin shi. Haka ya ta nazarin abin da ya faru, gefe ɗaya surarta yake mishi gizo. Duk da ba wata shahara ta yi ba ko wani abu da zai nuna cike take ba, amma kuma hakan yana da matuƙar muhimmanci a ba shi aji na musamman. Da haka ya lumshe idanun shi kana ya kuma buɗe shi kamar yanzu yake hango ta. To masu sauraro, a nan za mu dakata.
Ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.